Wannan amarya da bikinta ya trending last year, ita ce yanzu ta buɗe social media accounts, tana ta kan maganganu, tana ta kan surutai, tana ta kan magana akan mijinta, yadda ya sake ta. Za ku ji daga bakinta. To shine dai abin ya jawo cece ku ce. Me za ku ce? Mutane da yawa sun bada shawara ga mata akan yanzu mata ku daina sa ranku a jikin namiji, mazajen yanzu. Kuma na gaya muku a wani bidiyon da ba ku shawara, na ce muku Allah yana jarabce mutum da abin da ya fi so. To in ka nuna kana matukar kaunar mijinka sosai sosai, to zaka fuskanci wani irin kalan jarabawa. Kuma menene? Bara ku ji daga bakinta. Wannan rubutun da kuke gani a cikin screen a cikin wannan bidiyon, ita ce ta rubuta.
In babu wanda zai manta da wannan bidiyon. Ji nake ranar da na aure wannan bawan Allah, classmate na ne ya kira ni ke faɗa ma an ɗaura aure. Ji nake duk duniya na gama samun komai. Ladabi da biyayya, ko faɗa muka yi ya sa ni abu sai na mashi. Ina da zuciya, kowa ya sani, amma ina da kowa ya san yadda nake, ina da kyakkyawar zuciya. Ba na shiga irin like ba na fushi sai ka min abu. Amma ya sake ni saboda ba so na yake ba, ya gama karar da rayuwata, ya gama lalata rayuwata, ya je ya auri wacce yake so. To dukan ku kujira, ke kina gidan mijinki kina magana da wani, ke kuma da kika zo kika raba ni da mijin. Assalamu alaikum social media. Ni ce amarya da ne trending kwanaki July 25, an ɗaura min aure da wannan bawan Allah Aminu Yahu. Ba irin sacrifice ɗin da ban ɗauka akan shi ba tun daga farkon soyayya na da shi har zuwa auren mu. Babu abin da ban ɗauka ba. Shi da kanshi an sa shi a handsfree ya faɗi kaf alkhairi na. Saurin fushi da nake da wai shi yasa ya sake ni, sakin ma kuma ranar sallah bayan an sako idi. After that, saurin fushin da nake yi shi yake jawowa. Kafin aure shi an je best friend ita ta bada voice note ɗina, which is ba voice note ne ma, a film ne suka je suka ɗauke shi. An ɗauki video na da shi a gurin party an saka a social media, har yanzu handle ɗina nan. Mun yi aure bai da ko sisi, na yafa komai. Ban daɗe a gidan mijina ba, wata 7. Na yi aure saboda in zauna ne na har abada, saboda iyayena suna so in yi aure, kaddara ta ce a haka. Na ɗauke ta. To amma rainin wayan ya zo da raini, ya zo da raini. After that ya gama karar da ni, ana sallan idi, an tashi sallan idi ranar karamar sallah ya sake ni, akan kuma sallan idi, akan kuma sallan idi ya tashe ni, ya ki tashi na saboda yana sauri ya tafi gurin gantalallin abokanansa. Ya zo, na zo bayan auren mu bai fi da wata 2 ba contract ɗinsu ya fito, ya tafi Zamfara. Yana tafiya Zamfara ya haɗu da wannan yarinyar. Zan sa muku chatting ɗina da yarinyar ku gani. Na so ta taso, na ɗauke ta kamar kanwa. Tun daga ya fara soyayya da ita sai wulakanci na yau daban na gobe daban. Daga ƙarshe kanwar shi ta je ta min sharri a gidansu, ba su bincika ba su komai ba. Bawan Allah nan ya sake ni. After that ya zo ya dinga roƙona akan cewa za su sun yi aure zai maida ni bayan ya sake ni, saboda ya san ina da update ɗinsu. Fidi Bukar, ina nan zuwa kanki, ina nan gwara nawa mai mutunci kika sa.
Wai na ce kun gani, ta farko lokacin da aka daura mata aure da shi har da kuka, tana farin ciki, tana yi ma Allah godiya an daura mata aure da wanda take so. To ashe auren ba zai lasting ba. Subhanallahi. Ga comments daban-daban kuna gani. Shi kuna ganin comments daban-daban. Comments na farko anan ke cewa, "Talking from experience, my dear sister." Wato tana magana ne akan ita ma ya faru da ita. Tace wallahi it will pass kaman ba a yi shi ba, kuma wallahi in dai baki zalunci aure ba, Allah zai baki wanda ya fi shi alkhairi insha. Bi ma'ana ba ita kadai ba, ko ma waye, hatta kai da kake sauraro, in dai baki zalunci aure ba, insha Allah Allah zai baki wanda ya fi wanda kika rabu da shi bi iznillahi rabbi. Wanda ba su yi aure ba kuma Allah ya baku mazaje na gari. To gashi na kuna ganin comments daban-daban. Comments na farko anan ke cewa, ya Allah ya fiddo miki miji na gari, amma wannan abin bai yi ba, in kuma da sauran zama ya Allah ya daidaita ku. Comments na biyu kuma shi haushin ta ma yake ji, yake cewa ga abubuwa daban-daban ta tana damun mutane kaza kaza kaza. Akwai comments daban-daban, wasu cewa ma suke yi in dai namiji ne ko zaki kashe kan shi ko shi zaki dawo masa, idan ya ga daman yi maki wulakanci zai yi maki. Da yawa dai suna mata fatan alkhairi. To haka ce wanda ya ga laifin so ba a so shi ba. Idan har ka taba yin soyayya, ka san yadda zafin so yake a zuciya, zaka tausaya mata ta wani ɓangaren. Wasu kuma suna ganin kamar dan an sake ki zaki zo ki buɗe account kina ta kan maganganu kaza kaza kaza, waye ya tashi ya dawo. To kuma menene? Allah ya sa mu dace. Me za ku ce? Ta bani tausayi.